Jama'a, barkanmu da wannan safiyar. Mu kai godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda kuma ya sake sada ni da ku a wannan safiyar ta Asibiti, Subdu 25 ga watan farko na Turawa, Janvier, shekara ta 2025. Na fidda shakka a daidai wannan lokaci ana bisa Hausar mu TV domin a ji abin da Muhammad Atake ke ɗauke da shi a wannan safiyar ta Subdu, filin Mu Lura Mu Gane. Jama'a, mu lura mu gane. Hausawa ke cewa idan rana ta fito, tafin hannu baya iya rufe ta, baya iya rufe ta sam. Manufa a nan menene? Rana ce ta fito musamman a Jamhuriyar Nijar. Baiwa ce ta Ubangiji ta samu a Jamhuriyar Nijar. Ba kuma wanda ya iya yin komi sai Rabbani. Shi da ya fito wannan ranar haska ƙasar mu, wani ɗan taliki ɗan adam ya yi kaɗan. Komun dabararka, komun wayonka, komun makircinka, komun goyon bayan da ka samu. Rana ta fito, tafin hannu baya iya rufe ta, baka iya komi. 26 ga watan Juye shekara ta 2023, Allah ya tsira da mu, Allah ya ceto mana ƙasa, Allah ya ji kukan 'yan Nijar, ya ji kukan hawayen 'yan Nijar. Ubangijin Allah mai jin roƙon bayinsa da ganin kukansu da rana tsaka kirikiri, ya tashi ya shafe mana hawaye, ya shafe mana hawaye bisa kan irin ababen da muke ciki. Kowane gida ka je kuka ake, kowace kwana kai sai ga ana zaman ta'aziyya, ana kashe ɗiyanmu, ƙannenmu, iyallan mutane ba gaira ba sabab, maza da mata, farar fula, sojoji da 'yan sanda. Shekaru fiye da 10 ana ta yin wannan al'amari a Jamhuriyar Nijar. To amma roƙon Allah baya faɗuwa ƙasa. Allah ya kama mana bawan Allah. Allah ya zabo mana shugaban ƙasa wanda a yau yana farantar mana da rai, yana farantar da 'yan ƙasar Nijar rai ƙwarai da gaske, fiye ma da Jamhuriyar Nijar, Afirka gabaki ɗaya. Kashe-kashen da aka yi, makircin da aka yi ta yi, kulliyomin ina sake tuna muku a cikin shirin Mu Lura Mu Gane. Wannan bawan Allah ya yi zama a ciki ya gani, ba wani bane wanda wai an ba shi labari ne ka zo ka yi, a'a, yana cikin zauren da ake kulla wannan makircin. To amma Allah bai ba sa izini ba. Ranar da Allah ya ba sa izini ya ce tashi kai kaza kaza, ranar nan wannan abun ya afku. Allah ya haɗa sa da wato amannansa su 15, shi 16, suka tashi suka ce abin ya isa, ya isa, ya isa. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare ka, Allah kuma ya kare ka zuwa ga dukkan wasu munafukai. Duk wanda ke neman maka mugun abu, Allah mai da bisa kansa. Saboda duk wanda ya neman mugun abu bisa kanka, kamar ya neman ma ƙasar Nijar a yau. Amma kuma billahi allazi la ilaha illa, ba za mu kunya ba. Ni kowace safiya in na tashi ina duban ababen da ake yi da kuma irin goyon baya da ake nan ana kawowa, musamman 'yan Nijar kaf gabaki ɗaya.
Da kuma malamanmu wanda nake jinjina ma a nan. Saboda a yau a Nijar an ba addini ƙarfi, an ba roƙon Allah ƙarfi. Irin roƙon Allah da ake a jamhuriyar Nijar a yau, wallahi ba a taɓa yinsa ba. Wai kuma ana yi ma ƙasa ake yi ma. Ana yi ma ƙasa, ana yi ma wannan bawan Allah da abokansa, domin Allah ya tsare su su ci gaba da tabbatar da ceton wannan ƙasar. Makircin da aka mana ya isa, ya kai inda ya kai. Shugaban ƙasa, kun san kulliyomin muna saurare. A yau duk wani minista na ƙasar Faransa ko shi shugaban ƙasar Faransa ko wani magabaci ko wasu ƙasashen duniya, sai su ce ai Faransa da take jamhuriyar Nijar a lokacin ma saboda kokowa da ta'addanci. Faransawa sun zo ne domin su yi kokowa da ta'addanci, su kama ma sojojin Nijar. Me aka yi? Me aka yi shekara 10 sha nawa? A cikin wani labari ma da na binciko, ashe shugaban ƙasa Tchiani ya taɓa faɗi. Kar ku yi tsammani ya ce wai turawan nan yanzu suka zo. A'a, ya ce turawan nan sun zo Nijar lokacin da ma muke cikin mulkin soji. Mene yake nufi a nan? Ina ji tun lokacin Salou Djibo ko 2010. A lokacin nan ma suna nan. Shugaban ƙasa ya ce a lokacin da suke nan ma sun so a sa hannu bisa takarda. Sai mulkin soji na wannan lokaci ce, a'a, yanzu muna cikin al'amarin shirin zaɓe, ka bari sabon mulki in ya hau, ku bari sabon mulki in ya hau, da shi za ku yi yarjejeniya. Jama'a, mu lura mu gane. Sojojin Faransa tun 2010 suke Nijar. Me suka kulla? Wannan sautin da zan sa muku baya tsufa, ko da ya daɗe wannan sautin da zan sa muku, amma yana da amfani. Wata 2, bayan wata 2 da shugaba Tchiani ya yi juyin mulki, ya fito ya ma 'yan Nijar magana. Ku ji abin da ya faɗi bisa kan su Faransawa da ke kirarin cewa wai suna Nijar ne suna kama mana bisa kan ta'addanci.
Kirarin kama mu Nijar ga ta'addanci, amma a zahiri ba haka ba yake. Tunda in haka yake, shekara 10 ba a kaiwa war haka ta'addanci na nan sai kamari yake yi cikin ƙasarmu Nijar. Sun yi kirarin suna kama mu, kuma mu mun gani, 'yan ƙasa sun shaida. Shekara 10 da sun kai, ɗan ƙasar su nawa ya mutu cikin Nijar? Ko guda. Ɗan ƙasar mu Nijar nawa sun ka mutu? Dubaye, sojawa da farar fulla, Allah ɗaya san iyakarsu. To wannan abin dan kirarin Faransa ta ce tana kama muna, mu kuma mun san ba kama muna take yi ba, sai mu rufe ido, mu kama baki, mu yi shiru? Bai yiwuwa. Muna cikin wannan zama, mun ka ga na makaho ne an ka ce an lumce ido amma ba a ga kyawun makabta ba. Kuma mun ka san da mun bi da rufe ido, to ba mu san ramin da za mu faɗawa. Shi yasa mun ka ce to wannan abin mu tsaida shi, tun da jan kunne mun yi jan kunne ba a saurara muna ba, shawara mun yi shawara ba a ɗauke ta ba. Mu tsaida wannan tun abin bai kai lalan wuri ba. Mu tsaida, mu sake tsari. Ga ganinka, ta'addanci, tashin hankali, fitina cikin Nijar, ana iya kare shi, ana iya magance shi ba da haɗin kan ƙasashen da ake waye da mu ba, kamar su Mali, kamar su Burkina, tunda mu dukan ƙasashe waɗannan cikin wannan matsala muke. Kowa ya san Mali tana cikin tashin hankalin ta'addanci, Burkina ta shiga cikin tashin hankali na ta'addanci. Ƙasashen nan kuma sai shugabanninmu na wannan lokaci sun kai musu wariya, Ka rantse da ba za su haɗa ƙarhi da gwiwa ba da waɗannan ƙasashen a samu a ciwo kan tashin hankalin da ke addabanmu.
Yau ai da gangan ne, mon général, suka yi wannan. Da gangan ne aka ce musu kad ku haɗa kai da Mali da Burkina, saboda 'yan ta'adda su je can suna shigowa, suna fita, suna shigowa, a kula da su saboda a mamaye ƙasanmu. Amma Allah ya tsare ka, ka zo ka tsai da wannan makircin. Sabilin haka ne ministan tsaron ƙasa, Général d'armée, waton Modi, a kwanan nan ya yi magana wadda duk talabijin na duniya sun ɗauki magana da ya yi. Waton kun san da ya tabbatar da abin da Tchiani ya faɗi, musamman inda ministan tsaron ƙasa ya fito ya ce a lokacin da suka kama mulki, al'amarin tsaro a Jamhuriyar Nijar tabar-tabar ne. Shine nan muka comment a ranar Laraba da ta wuce a cikin filin Tokaji. Ya ce da suka zo al'amarin sojoji ya cakule, sai da suka zo suka yi raskwana a gyara, suka yi kwaskwarima, aka gyara komi da komi, abin ya kai inda ya kai. Ya ce a yau manyan-manyan masu galaba, colonel general na sojoji da kaftan da sauransu, suke tafiyar da al'amuran tsaron ƙasar Nijar. Abinda a da ba a iya yi, sai an ce ma Faransa dan Allah ya haƙuri, ta ce to ku je ku yi kaɗan amma ku dakata. Tchiani ya tsaye da wannan. Allah Ubangiji ya tsare ku, mon général. Abin da zan ce kenan, Allah Ubangiji ya tsare ku, ya tsare ƙasar mu, ya tsare ku da kuke nan kuna gwagwarmaya, musamman kai bawan Allah da kuma mambobin CNSP da gwamnati, ministoci da prime minister, ake nan ana ababe na ci gaban ƙasar Nijar. Jama'a, kuna bisa filin Lura Magani. A yau babu wani kira zuwa ga shugaban ƙasa saboda na ci lokaci, amma kuma a gaba zan yi insha Allah makon gobe. Jama'a, ku biyo ni sau da ƙafa. Idan Allah ya kai mu makon gobe, musamman ranar Talata 28 ga wannan wata na Janvier, shekara ta 2025, a kwana a tashi, a kwana a tashi, za mu cika shekara ɗaya cif da ƙasashe guda uku suka tashi suka ce suka fuddo sanarwa na cewar makircin haɗin gwiwar ƙasashen, ƙungiyar haɗin gwiwar ƙasashen CEDEAO ya isa. Wannan ƙasashen guda uku, Mali da Burkina da Niger, sun huddo sanarwa a wannan rana. Ranar Talata, idan Allah ya kai mu makon gobe, ƙasashen nan guda uku za su yi bikin cikon shekara ɗaya. Jama'a, bari mu koma baya. Ranar da kakakin CNSP ya huddo sanarwa da sunan ƙasashen nan guda uku na cewar mun fidda kanmu a cikin wannan masibabbar ƙungiya, daga bakin wannan ranar, da Faransanci ne zan fasara.
Conjoint du Burkina Faso, de la République du Mali et de la République du Niger, désireux de réaliser leur intégration entre les États de la sous-région, et mus par les idéaux de fraternité, de solidarité, d'entraide, de paix et de développement, Leur Excellence le général Aboubacar Sangoulé Lamizana, le général Moussa Traoré et le lieutenant-colonel Seyni Kountché, respectivement chefs d'État de la Haute-Volta, actuelle Burkina Faso, du Mali et du Niger, créaient avec 12 de leurs pairs le 28 mai 1975 à Lagos la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. Après 49 ans d'existence, les vaillants peuples du Burkina, du Mali et du Niger constatent avec beaucoup de regrets, d'amertume et une grande déception que leur organisation s'est éloignée des idéaux de ses pères fondateurs et du panafricanisme. En outre, la CEDEAO, sous l'influence de puissances étrangères, Ses principes fondateurs, est devenue une menace pour ses États membres et ses populations dont elle est censée assurer le bonheur. En effet, l'organisation n'a pas porté assistance à nos États dans le cadre de notre lutte existentielle contre le terrorisme et l'insécurité. Pire, lorsque ces États ont décidé de prendre leur destin en main, elle a adopté une posture irrationnelle et inacceptable en imposant des sanctions illégales, illégitimes, inhumaines et irresponsables en violation de ses propres textes. Toutes choses qui ont davantage fragilisé les populations déjà meurtries par des années de violence imposées par des hordes terroristes instrumentalisées et téléguidées. Face à cette situation qui perdure, Leur Excellence le capitaine Ibrahim Traoré, le colonel Assimi Goïta et le général de brigade Abdourahamane Tiani, respectivement chefs d'État du Burkina Faso, de la République du Mali et de la République du Niger, prenant toutes leurs responsabilités devant l'histoire et répondant aux attentes, préoccupations et aspirations de leur population, décident en toute souveraineté du retrait sans délai du Burkina Faso, du Mali et du Niger de la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. Fait à Ouagadougou, à Bamako et à Niamey le 28 janvier 2024.
Ta ƙare daga wannan ranar. Shekarar mu ɗaya yanzu muna cikin lumfasawa. Allah ya fidda mu cikin wannan makirtaccen ƙungiya. Mun wuce ta ne saboda ma'anar da waɗanda suka ƙirƙiro ta suka bata. Ƙungiyar ta fita hanyar da aka sata. Jama'a, mu lura mu gane. A shekara ta 1975 a Lagos, Nigeria, shugabannin ƙasashen nan guda uku duka sojoji ne. Burkina a lokacin nan Haute Volta ake ce mata, Sangoulé Lamizana ne. Seyni Kountché na Jamhuriyar Nijar da Musa Traore na Mali duka sojoji ne. Jama'a, mu lura mu gane, sojoji ne suka tahi Lagos a wannan shekarar, suka kawo goyon baya aka kirkiro wannan ƙungiyar. Ita ce a yau take tsine ma, take cewa Allah tsine ma sojoji. Ita ce a yau da soji ya kama mulki tana bakin cikin haka, tana neman makir, tana neman gurfanar da soji. To amma akwai waɗanda ba sojoji ba ne suke yin juyin mulki fiye da wanda soji yake yi. A Jamhuriyar Nijar an yi juyin mulki, ba a kashe kuje ko ɗaya ba. Akwai ƙasashe da dama da aka yi juyin mulki na siyasa wanda aka yi makirci, aka juya constitution, dokar ƙasa, mutane suka fito aka halbe su, aka kashe su. Wannan mutanen suna bisa mulki har yanzu, suna nan kuma suna neman ci gaba da hawan mulki, an tarbe musu gindi. Amma Assimi Goïta, Ibrahim Traore da Tchiani an tsane su, ana neman hanyar da za a bi ta duka a gurfanar da su. Jama'a, mu lura mu gane, ina gaskiya dan Allah dan Annabi, ina gaskiya bisa wannan abin bakin ciki? Sai ka shi ma wasu 'yan farar hula suna cewa mulkin soji ne, mulkin soji ne suka zo, mulkin soji ya zo. Mi mulkin farar hula ya kulla? Menene demokrasiya ta kulla? Ƙasashe da dama a duniya ba sa da demokrasiya, amma baka jin Turai ta yi magana, baka jin kowa ya magana. Makka akwai demokrasiya, ba sarki bane ba. Maroc akwai demokrasiya, ba sarki bane ba. Egypt akwai demokrasiya. Nawa adda kwai a duniya ƙasashe wanda sarakai ne suke mulki, ba demokratiya, kuma ƙasa na tafiya daidai yadda ya kamata? Ina ji abin ya kai inda har na kusa fita hanyar cikin abin da nake nufi ko, amma mu lura mu gane, ba laifi bane wani lokaci ka tuna ma mutane wani abu da muka fita.
CEDEAO ta ce wai ta ba mu wai wata 6 mu je mu yi nazari. Nazarin me za a yi? Akwai nazari bisa wannan al'amari? Inda kika ce za ki zo ki kashe mu 'yan Nijar, mu miliyon 26, in ba dan da Allah ya sa ba Mali da Burkina suka zo. Najeriya 'yar uwanmu wadda muke tamaka da ita, ita ta tsare mu, ita ce kan daga, ita ce gaba. An manta da wannan, jama'a, an manta da wannan. Mu muna tsammani a yau in wani ce zai kama ni hari, billahi lazi Najeriya za ta ce idan kika taka Nijar za ki gani. Amma a bara waccan muna kallo, muna kallo sojojin Najeriya, kamfanin Najeriya, aka ce wai shirye ake, muna shirye a zo a kama ni hari a kashe mu. Wannan mutanen Mali da Burkina wanda Bazoum ya so ya raba mu da su, su ne suka zo suka kama mana. Sabilin haka 'yan Nijar, don Allah don Annabi, ranar Talata mai zuwa, saboda na ji sauran ƙasashe Mali da Burkina za su yi, amma na san Nijar kuma za a yi. Wannan rana ta farin ciki ce, mu huto mu duka mu yi murna. A huto, ba na gida, inda ina gida ina kan titi ne ma wallahi. A huto a nuna murna bisa kan matakin da wannan shugabannin suka ɗauka ta fita cikin wannan makiltacciyar ƙungiya. Mun wuce ta kwata-kwata, ba abin da ba a yi ba, ba irin makircin da ba a yi ba, ba irin hanyoyin da ba a bi ba saboda a maida mu. Muka ce mu mun kare da ita, mun kare da ita, sai dai abin da wannan kuma ina so in sanar da 'yan uwana na Najeriya, kusan da cewa CEDEAO a Najeriya aka kirkiro ta a Lagos shekara ta 1975. Amma abin da nake so ku kwana da shi, ku ini da shi, mu ƙasashen nan guda uku, sojoji ne guda uku suka tafi da sunan ƙasashen nan guda uku, Mali, Niger da Burkina, su suka ce a yi CEDEAO. Ku daina zagin soji, ku daina cewa an yi mulkin soji ne. Mulkin abin gane sojoji ne suka zo suka yi. Akwai wanda ya fi soji tsoron Allah, akwai wanda ya fi soji tsare lafiyar ɗan adam. To wannan shi zai sa in gangara bisa shafi na na uku, saboda wannan al'amari da Nijar take ciki a yau, ko ba gaskiya ba, al'amari ne wanda ya kamata 'yan uwanmu musulmi su mana roƙon Allah. Idan mu Nijar muna nan muna yi, sauran 'yan uwanmu musulmi na duniya su ci gaba da mana roƙon Allah, Allah tsare mu, Allah kare mulkin mu. Saboda ba wani abu ba ne illa Nijar take nema illa ta samu 'yancin kanta, a shafa mana lafiya, a ba mu lafiya. An ce mu matalauta ne, an ce mu kaza ne, a bar mu da talaucin mu, a bar mu da ranan mu, a bar mu da kuran mu, a bar mu da saltan mu, a kare mu. Kira ne ga 'yan uwa a Najeriya wanda wai kan wannan abin kucece kucecen da muke tsakaninmu da Turawa ya gama mu da ku, ko da yake baya gama mu da ku. Billahi lazi Bature yayi kaɗan ya gama Nijar da Najeriya. Amma kun san shi haka ne, kowace ƙasa akwai mutane malalatattu, akwai waɗanda suke wuce gona da iri, akwai wanda ba su ganewa. Sabida haka ne na ga wani malami, saboda wannan shine na sau na farko da na ga malami a Nijar wanda ya zo a cikin talabijin ta gwamnati ya yi kira ga mutanen Nijar da Najeriya. Saboda duk waɗanda na ji suna kira muna yi ne bisa yanar gizo, social media, bisa Facebook da sauransu da TikTok. Amma shi wannan bisa talabijin na gwamnati, kenan abin yana da muhimmanci. Gwamnatin Nijar ta ba wannan abin muhimmanci na dan Allah 'yan Najeriya kar Turawa su gama mu. Wa'inda suke wani zage a tsaida, ba abin da iya ba wani abin da zai haɗa mu. Wannan malamin da na gan shi ba na ce ya kamata in sa sa a cikin filin Mu Lura Mu Gane.
Gaskiya ya kamata mutane su gane ba haka bane harkan yake. Nigeria da Niger babu duk duniya kamar su, uwa ɗaya uba ɗaya ne, Hassan da Hussein ne. Kenan bai kamata ba dan ƙaramin abu haka ya kai mu ana zage-zage, ana gaya ma 'yan uwa a can, a nan kuma ko ina sai ka gani ana zage-zage. Wannan bai da kyau gaskiya. Amma duk da haka akwai malamai daga Nigeria wanda suke da gane suna kwantar da harka. Wannan haka ake so. Kuma
Ko kaka ne ma, akwai ƙungiyar addinin Musulunci da Conseil Islamique, su ne gwamnati wanda ta naɗa su. Kenan ya zama dole ne a kansu, su ne conseiller kin hukuma. Kenan ya kamata su je su ba da shawara ga magabata abubuwan da yake faruwa, ba dan ƙasashen Turawa ba sai mu ɓata tsakaninmu da Nigeria ko saboda Faransa ko Rasha ko Amerika ko shi, wannan duka bai shahe mu ba. Mu relation kinmu gaskiya ya yi ƙarfin wannan tun azal ne kafin a zo a raba mu, kuma ga addini ya haɗa mu, ga jinin mu guda, ga 'yan'uwantaka. Gaskiya saboda wannan bai dace ba mu yi gaba tsakanin mu, ana zage-zage, wannan bai kamata ba. Ko kaka ne ma, kowane ne ma yake da gaskiya cikin nan, ya kamata a diba a gani, a zaɓi mutane manya daga nan da can Nigeria, su ma suna ji na. Ya kamata a samu malamai da ƙungiyoyin addinin Musulunci da ƙungiyar sarakai da ƙungiyar société civile ko daga wani côté da ƙungiyar gwamnati ko da soja ma ƙungiya, tunda harakan yaƙi ne yanzu muke ciki ko ta'addanci a ƙasashen namu guda biyu duka. Kenan ya kamata mu gane juna, a yi kira ga magabata na nan da na can duka, ya kamata a sasanta cikin wannan abin cikin sauƙi, ba zage-zage ba ne yake kawo hallikin abubuwa.
Mun gode, malam. Wallahi malam, zan ƙara bisa abu guda. Tchiani, kowa ya ga Tchiani ya karɓi wasu malamai na Najeriya da sarakan gargajiya na Najeriya a fadarsa. Karewa da karau. Tchiani har mawaka da suka zo wurin abu ya karɓe su, ya nuna musu kamna. Sun zo fadarsa, 'yan tiyatar kin nan da mene da 'yan masu wake-wake sun zo, shugaban ƙasar mu ya ba ɗan adam daraja, ya karɓe su da hannu biyu. Amma yau wani mawaƙin Najeriya ke zagin shugaban ƙasar mu. Wai dan in gaya maka malam, a Nijar muna da shugaban ƙasa wanda ko da wani lokaci shirye yake, duk wanda ya zo zai karɓe shi da hannu biyu. Wannan ina so a gane jama'a, mu lura mu gane so nawa Tchiani ya karɓi mutane. Ba irin ba, Tchiani na karɓa kowa. 'Yan Najeriya nawa Tchiani ya karɓa suka zo suka ga ya karɓe su da hannu biyu. Amma yau mawaki ke zagin sa. Ba na shiga ta wannan mawaki saboda Hausa ke cewa in jaki ya halbe ka, ka halbe shi, ka zama jaki. Amma a Najeriya ma akwai ma waɗanda suke ma Tchiani kirari. Ku saurari wannan baiwa Allah a Najeriya.
Kawarka lafiya ɗan tsoron giwa. Baba Tchiani ne Allah, ka iya ka huta, shugaban shugabannin ƙasashen Afirka gabaki ɗayanta. Wallahi dole a zauna da kai, ko ana son ka ko ba a son ka, dole ne a zauna da kai, saboda Allah ya ce sai Tchiani. Allah ne ya ce sai Tchiani. Kuma ya kamata ka san cewa 'yan Najeriya mu muna yin ka 100% wallahi. Kowa naka ne. Muna yin ka 100%. Duk wanda ya ce bai son Tchiani, to na rantse da Allah a kai shi asibiti a duba kwakwalwarsa. Ni dai ni nake gaya muku magana. Mutumin da talakawa na son shi, yanzu a cikin ƙasar nan namu da muke ciki ta Najeriya, ku gaya min ɗan siyasa ƙwaya ɗaya da za a fito ana yi da shi, talaka zai fito ya mara masa baya. Sai ɗaiɗai, ban ce babu ba, amma ɗaiɗai. Amma ku duba Baba Tchiani, 'yan ƙasarsa su suke mai yaƙi. Allah ya ce sai Tchiani, don haka Baba Tchiani, ka je ka kwanta ka huta. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda baya son ka, Allah ke maka yaƙi. Allah ne zai kawo ƙarshen sa, kowane ne shi. Baba Tchiani, a huta lafiya.
Masha Allah, mun gode ƙwarai da gaske. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Idan Allah ya kai mu nan da ɗan lokaci kaɗan, al'umma musulmi na duniya za su shiga wata mai albarka na Ramadana. Wata ne wanda duk musulmi yana fatar ganinsa, yana fatar kuma cika ibada. To, mu dai a Jamhuriyar Nijar, watan Ramadana wata ne wanda musulmi lalle suna gaugawar ganinsa, amma suna fargaba ƙwarai da gaske.
Saboda kowace shekara musulmin Nijar ana takura masa, takura musu, musamman bisa kan abin masarufi, abin buɗe baki. Wannan kuma ba mai yin sa illa 'yan uwa musulmi, 'yan uwa musulmi 'yan kasuwa, waɗanda su ne suke da ababen da musulmi ke buƙata ya zo gida ya yi buɗe baki. To amma muna da gwamnati a yau wanda yake matuƙar ƙoƙarinsa, yana matuƙar ƙoƙarinsa domin ganin al'umma musulmi na Nijar sun yi azumi ba cikin tsanani ba. Ministan kasuwanci na Nijar a shekaran jiya ya kiran zaman taro inda ya sadu da 'yan kasuwa domin tambayar su alhurma, saboda alhurma, saboda ya san su, ya san su ba so ɗaya ba so biyu ba, ya san su ƙwarai. Ya tambaye su alhurma dan Allah watan da ke zuwa su yi tsoron Allah, su yi ƙoƙari dan Allah abin da al'umma suke buƙata a lokacin azumi ya kasance mutane sun same shi da sauƙi. Sun tattauna, sun ba da nasu ra'ayi. Ga abin da magatakardar ƙungiyarsu ta 'yan kasuwa ya faɗi a lokacin da ya fito a cikin zaman wannan taron.
Daɗi. Abin da ya sa yana ce mun ji daɗi, yake bai tilasta ma kowa. Kowa ya je ya ba da nashi farashi wanda 'yan ƙasa za su amfani. Ya kawo takarda inda sun bincika cikin kasuwanni, sun kawo farashi. To farashi na 'yan kasuwa suka ce su suna saida ma fiye da kasa, suna saida fiye da kasa da wannan farashi da aka ba da. Yake a yi ƙoƙari mu kama ma juna, mu sa kasa ya ci gaba. Su 'yan kasuwa abu guda ne suke suna so, kamar convoi, convoi ya yi gaugata. Son samu ne a samu convoi uku kahin azumi ya zo. Daga yake zai diba yaya za a yi wannan abu. To kuma mun kawo muka ce can wajen Burkina da Togo a yi ƙoƙari, tunda ana iya kawo navire, ana iya kawo kaya can don a yi gaugata saboda wannan azumi. Da ana yi shi, da minister ma yana ta can Togo, sai ke yana so bateau din da ya kawo kayan Nijar a sa shi gaba. Muke ya yi ƙoƙari wannan abu. Kuma can wajen Burkina wani bi ana bata lokaci, ba su aiki samedi da dimanche wani bi. To amma Togo shi 24 heures sur 24 heures yana aiki. Donc aka ce Burkina kuma ya yi ƙoƙari, ministre ya tambaye abokansu a gani a yi muna gaugawa.
To, kun ji abin da ya faɗi. Ni dai abin da zan ƙara a nan. Gwamnati tana iyakata ƙoƙarinta, za ta yi kuma ƙoƙarinta. Na ɗaya, ga abin da na sani, ga abin da na ji. Duka motoci convoi kin da suke zuwa jamhuriyar Nijar, sojojin Nijar ne da na Burkina. Ba a cajin 'yan kasuwa ko dala. Ba a ba su, gwamnati ke ɗaukar nauyin convoi ga yadda na sani, in ba an sake ba, in an sake kuma jama'a ina nan Amurka. A gyara. Ko dala 'yan kasuwa ba su badawa convoi kin da ke zuwa. Amma kuma kun ji abin da magatakarda ya faɗi. Allah sa magabata sun ji, convoi su shigo, motoci su shigo, amma billahi lazi. Rantsuwa ce zan yi kuma ba abin da zai samu na ba. Saboda na sani, ni ɗan Nijar ne, Nijar na girma. Ba irin azumin da ban gani ba a Nijar. Ba dai haka suka faɗi ba. Allah ya kai mu rai da lahiya, Allah Ubangiji ya gwada mana ranan, Allah ya gwada mana watan azumi. Billahi lazi za ku ji mutane suna kuka. Za ku ji mutane suna kuka. Alkawari ne suka ɗauka, ga sun ɗauka ba.
Ban ce ba wasu magabatan 'yan kasuwa, a'a, su magabatan 'yan kasuwa sun ɗauka alkawali, amma ina waɗanda suke saidawa ƙanana ƙanana? Su fa lokacin arzikinsu ya zo. Watan arziki ya kama. Duk wani ɗan kasuwa ƙarami mai talauci a Nijar, bismillah, ka yi ƙoƙari ka buɗe ɗan shagonka a Nijar, za ka yi arziki. Ni na faɗi haka, ba wani bai sani, ni na faɗi haka saboda na sani ne. Kuma Cani, za ni faɗin ta, ba na tsoro. Billahi lazi tsani, Cani yana da 'yan kasuwa da ba sa kamnarsa. Cani akwai sabotage da 'yan kasuwa suke masa. Kullum ina son faɗi sai in mance. Akwai 'yan kasuwa da suke haɗa kai da Turai saboda komi ya yi tsanani a Nijar. Magana gada nake, CNSP sun san da wannan. Kuma Cani na fidda shakka ya san da wannan. Sai dai baya matsawa. Baya, ya bar kowa da Allah, ya sa ido. Ka je ka yi da kai da Allah. Wannan maganan na yi ta saboda da na ga wannan abin da minista yi alheri ne, alhamdulillah. Amma me za a haihuwa? Allah kai mu da lahiya. Allah Ubangiji ka ba mu tsawon rai. Azumi ya fara, za ku ji ni. Saboda za ku ji mutane suna kuka. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka ke magana. Idan kuna tuni, a cikin shiri daban-daban da na yi, na ɗauko wani zance wata har na kai kira ga shugaban ƙasa. Na ce, don Allah mon général, mutanen da suke gidan kaso, gidan yari, gwamnati ce ke ci da su. A cikinsu akwai matasa masu ƙarfi wanda muke iya amfani da su, saboda muna cikin al'amari na yanzu na noman rani, na noma, na neman mu yi cimaka tamu ta kanmu. A yi amfani da su, mon général. Na taɓa faɗin haka. To amma ina ji a cikin ƙananan gundumomi akwai wasu magabata da suka ji kiran ko kuma suna da ilimin yin wannan, sun fara. Abin da ya sa na ɗauko wannan, saboda a cikin karkara, gundumar da ake ce ma Birnin Gaouré a jihar Dosso. Ko a Birnin Gaouré ne na gani wai 'yan kaso, shugaban gundumar, shugaban karkar, ku gafarce ni saboda ni ina Amurka yanzu, abin Nijar ya sake, akwai commune, akwai préfet, akwai mene. Shi dai préfet kin, Kapitan Garba Mamudu sunan shi. Gidan kaso na Birnin Gaouré, 'yan kaso masu ɗan ƙarfi aka sa su, suka tashi suna noman rani, noma, suna ababe ga su nan, saboda su koya gobe idan Allah ya sa an sake sun iya wani abin kansu, kuma za su amfani kansu, a rage ma gwamnati nauyi. Wannan abin na so a yi shi a kaf Nijar, kaf gabaki ɗaya, gidajen kaso, gidan yari kaf gabaki ɗaya. Wannan kapitan kin, mon général, ya yi wani abin a zo a gani. Wannan kapitan kin Garba Mamudu, mu saurare shi.
Ga aikin da nake wannan, na yi niyya ne saboda 'yan kaso da suka zo nan. Kenan da 'yan kaso sun zo ana sa su aiki da bai da kyau. To duniya ya sake, duniya da ta sake, sai a gani an mana horo iri-iri yadda za mu kula hakkin 'yan kaso. Kenan bai kamata ba muna takura musu. Akwai masu hannu da shuni wanda suka kama mana horo, formation iri-iri sun mana don saboda mu kare hakkinsu. Kenan tun da mun yi haka, ya kamata mu yi niyya mu koya musu wurin abubuwa. Mene ne wannan abu? Aikin garka. Aikin garka da muke nan gayi, na farko ko sun mutu kamar sun samu sport. Na biyu, sun samu kaya wanda za su sa cikin cuisine kinsu. Yanzu nan kan an yi tomat ana hudda su yi miya. In an yi carrot ana hudda cikin miya. Yau carrot wanda ko ka ci ko dindimi yana kare ma mutum dan kaso, don saboda likita ma ta ce a ci carrot don saboda dindimi. Shu wannan da kuna gani wannan gata nan muna yi muna kwada suna ci. Albasa gata nan, bayan wannan albasa akwai gabu. Gabo da tunda gabo muna komande cikin kayan miya. Kenan wannan gabo ne duka sai mu daka shi kuma sai mu yi miya da su. Masara akwai, akwai rogo, akwai moringa. Duk abin da ya kamata duka mun yi shi kenan don saboda 'yan kason nan mu ci da su, mu gyara musu kayan miyan nasu. Tunda gwamnati yanda yake yi kenan, mu mu tashi mu kama ma gwamnati. Parce que in wance mu zamna gwamnati ya kama, aiki ya yi yawa, ƙasar mu tana da matsaloli iri-iri, balle zamani na yanzu da aka mana takunkumi na kowa da kowa. To mu mu tashi tsaye, wanda shugaban kasa ya ce tashi tsaye, kenan zancen kasa ne, shi ne aka ce labo sani ko. Kenan saboda wanga ne muka tashi muka yi niyya wannan mutanen ga don saboda su koyi aiki kuma su samu su ci gaba.
Cin da suke yi har 'yan waje suna samu, don saboda sojojin mu suna ci. Fami wani fami gaba haka ne wanda yake wuce muna ba su. Idan kun gani ana sa albarka aikin nan da 'yan kasan nan suna yi suke wannan abu.
Masha Allah. Merci mon capitaine. Jama'a, da wannan ne na zo ƙarshen shirin. Zan rufe da kira wanda na saba a kowane lokaci ne cewar mu ci gaba da goyon bayan wannan bayan Allah. Gwamnati da CNSP abu ɗaya suke so gare ku ga wannan lokaci da muke ciki na munafukai. Akwai lambobi da aka ba da wanda za ku yi kira ko da ba ku da kiredi. Idan kuka ga munafiki, idan kuka ga abin da ba ku yarda da shi ba, ku yi ƙoƙari ku tuntubi lambobin. Jama'a, Muhammad Ataka ke gode muku. Na yi shirin ya yi tsawo. Idan a cikin shirin a yau akwai wanda na takura ma bai ji daɗi ba, ya gafarce ni. Al'amarin aiki ne, zancen ƙasa ne, labu sannunu, ka gafarce ni. Ga waɗanda suka amince suka ji daɗi ga shirin, ku ci gaba da goyon bayan CNSP, ku ci gaba da goyon bayan wannan shirin. Muna tare da Allah, ba abin da zai samu mu. Jama'a, ku tarbe ni a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.